أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan yi bayani akan kwanaki 10 na watan Zulhijja, wanda duka musulmai a duniya suke fatawa a kan shi. Ba shakka, 'yan uwana musulmi, abu ne wanda yake rataye akan wuyan kowa da kowa, in dai ka yi dai kalmar shahada, cewa ba za ka bari ba ana magana ba akan yadda ya kamata a yi ta ba. Kuma kullum kai za ka tashi ka kare Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, don shi ne malaminmu. Tilas ne in yi wannan bayani a Hausa don saboda abubuwan da muke gani a cikin Twitter, malaman ƙasar waje suke fiɗi, gaskiya akwai kunya. Na ɗauki malaman ƙasar waje da daraja don saboda halin da aka samu a ciki, cewa sun zo sun maida mu bayi, sun koya mana ilimi. Sai muka ɗauka cewa su mutane ne waɗanda idan suka ji suna da wani, Allah ya ba su wani abu na fahimtar gaskiya kuma su faɗe ta ba da jin tsoro ba. To amma in aka haska wannan, aka kai shi da musulunci, abin ba haka ne ba gaskiya. Ba su haskawa su gane su tsaya akan gaskiya, su ma suna haka. Suna nema su rayu da addini don saboda duniya. To gaskiya wannan ba inda zai kai mu. Duk da haka, 'yan uwana musulmi, ina fata za a ƙara bayani don ilimin addinin musulunci gulbi ne wanda ba mai iya kwalfe shi. Kana kwalfewa baka ɗebi komi ba. Duk abin da ke cikin shi ilimi ne guda ɗaya. Wannan kwalfa ta ƙara ma waccan kwalfa ilimi, ta ƙara mata bayani, amma ba za ka samu gardama ba ko kuma jayayya a ciki. Malami, kamar yadda nace, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ra'ayi kenan, balle ma a ce za a yi jayayya. Kowa ya duba abin da ke hannunsa. Ina fata za a tuna da huɗubar manzon Allah ta farko ranar Juma'a, wadda babu wani sahabi wanda ya santa banda Abubakar Siddiq. Wannan sallah ta Juma'a an yi ta ne kafin ya isa Madina bayan zawali. A wannan ranuna, wato fadama ta Ranuna, wadda take watakila kilomita 3 ne daga masallacinsa na Madina, gidansa kenan. A wannan huɗuba ya ja hankalin musulmi cewa ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ka falalar da ya yi maka da kuma yadda ka yi amfani da wannan falala a wajen bayyana addininsa da kare ƙirƙire-ƙirƙire wanda ka ji ana yi game da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masu jayayya kenan da son fatawa sai su duba hannayensu. Gaskiya fi sabilillahi ba ɗaya muke ba. Amma abin takaici shine musulmi ya fi son mai dukiya. Ya fi sauraren mai dukiya. Za a zo a ce ka ba da dukiya. Za a zo wajenka don saboda dukiyarka, amma ba a zuwa wajenka don saboda iliminka na addinin musulunci. Ba a hakan nan. Maƙiyan musulmi shine wanda Allah ya bashi ilimin nan guda biyu, ba a san shi. Balle ma in da saboda kana da ilimin addinin musulunci ba a san ka.
Kai ne maƙiyin musulmai. Idan baka da abin da zaka sai littattafai da kwanciyar hankali, bai kamata ba ka kutsa kana magana ba tare da duba littattafanka ba. Sahabbai sukan ce, haka na ji daga manzon Allah. To wannan magana tasu a yau haka na karanta. Haka na karanta, na saboda duk abin da manzon Allah ya faɗi an rubuta shi, yana nan a cikin littattafai. Babu wani almajirinsu wanda ya ce ka bi abin da ya ce, babu shi. Babu wani almajirinsu wanda ya ce ka bi shi. Idan ka ji abin da ya ce ko ka karanta ba tare da sanin asalin da cibiyar abin da ya faɗi ba, tilas ka san asalin, tilas ka san cibiyar. Amma me ake ce mana yanzu? An hana ka. ‘Yan uwana musulmi, wannan sura Alfajar ita ce sura ta 10 a tsarin saukar da surorin Makka. Ta ce ta 10. An saukar da ita kenan a cikin farkon shekaru na 5. Allah ya ambaci dare 10 a kan rantsuwa. Ba a ambaci dalilan saukar da wannan sura ba. Duk littafin da ke da shi na asbabun nuzul, ba wanda zai ce maka ga yadda, ga dalilin da saukar wannan sura. Amma kai ka sani cewa a wannan lokaci, lokacin farkon gwagwarmaya ne da bayyana tauhidi. Shekara ta 5, manzon Allah ina yake, ta kan shi yake da kowa da kowa. Don saboda tsananin wahala da zalunci aka bar Makka aka je Habasha. Suwa suka fassara wannan aya ta 2, wa layalil ashar? Manzon Allah a Makka yana ta kansa, wani sahabi duk sun gudu. To, an fassara wannan kwanaki su zama kwanakin farkon watan Zulhajji, Zulhijja. Haka za ka ɗauki kowane tafsiri, haka zai ce maka. Amma akwai bayani. Ko kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, ko kwanaki 10 na farkon watan Muharram, ko kuma a bayanin Masruq, afdalu ayyam sana. Almajiran Abdullahi ibn Abbas ne suka ba da wannan fassara. Ka san dalili? Duk sahabban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu riƙe su a wajen tafsiri sun bar duniya a wannan lokaci. Shi ya kai shekara 67 bayan hijira, sai Allah ya ɗauki ransa. Shekaru 70 a duniya ko 71. Yaro ne, ɗan shekara 3 ne da aka yi hijira. Shekara 13 lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Yana tare da Ali ibn Abi Talib. Shi ne fa wanda Ali ibn Abi Talib ya ce mawa, kada ka je wajen mutane kana gardama da su da Alƙur'ani. Nisa da shi. Har abada ba za ku zauna lafiya ba. Nisa da shi. Ya cika kwane-kwane. Yanzu ya kada ka. Yanzu ya ba ka kunya. Koma ga abin da yake shi ne. Shi da shi muke tsayawa. Da shi muke cin nasara. Da shi za mu riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin abin nan nashi, fawd nashi, da shi za mu riga shi. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bi ko bai bi ba? Kun san sakamakon? To ku karanta littattafai. Ni ba na son gardama. Kowa ya karanta shi kenan. Ko mutum guda ne ya yarda sayyidina Sai Abdullahi ibn Abbas, ba a cewa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, alhamdulillah, haka Allah ya ce masa, haka Allah ya ce ma Ali, da mutum guda ya imani da kai ya fi jajjayen raƙuma 100. Balle ma a ce mutane 6,000 suka gane kurakuransu akan ɗaukar Alƙur'ani kana jayayya da shi. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, ya hana, mira'a ne, kafirci ne jayayya da Alƙur'ani. Ni muke yi mu yanzu. Idan aka ɗauki kwanaki 10 na farkon watan Zulhajja, to ana nufin kenan kwanakin da aka azabta Bani Isra'ila. Dan me Allah zai faɗi wannan abu a Makka? Ina Bani Isra'ila suke? Suna Madina. Don saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, addinin ba na Qurayshawa ne ba, da duk duniya ne gaba ɗaya. Zai faɗi abin da ya faru a da a kan me darasi, kada ku yi wannan abu. Kuna so kenan kuma Allah ya azabta mu dan ya ƙara ma Annabi Musa alaihi salam kwana 10? Me suka yi lokacin nan? Ijila suka yi. Suka je suna tsafi, suna bauta ma gumaka. Me muke yi yanzu? Wake hajjin yadda aka ce a yi ta? Wake sallah da aka ce a yi ta? Farko da ƙarshe duk aikin banza muke yi. Idan aka ɗauki kwanakin watan azumi, to lokacin itikafi ne na manzon Allah da saduwa da mala'ika Jibril. Alhamdulillah. Amma shi kuma banda ni, ni ba da itikafi. Abubakar ya yi, Umar ya yi, Usman ya yi, Ali ya yi, sai kai ka ce wannan abu kai za ka je ka yi itikafi don saboda jahilcinka. Malamai na, 'yan uwana, ni almajiri ne, ban da ilimi, amma ina da littattafai. Kun ga su nan bayana, ina da su kishi huɗu, sun kai hudun wannan. Ni abin da nake in aka faɗi magana sai ɗauki littattafai in diba. Dama na riga na karance duk na yi layi, sai kun ce wannan ga wannan ga wannan sai an haɗa. Amma ni gaskiya ban da ilimi. Ba a ɗaukar al'akhbar. Tilla ka san bancin al'akhbar da al'amr. Umarni. Wannan akhbar ne, ina ruwanka da akhbar? Kai fa ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba ka san komi, ba ka san wani abu. Kalma guda, wasali guda, ko kuma harafi guda, kalma guda, aya guda, sura guda sun ishe ka ka shiga aljanna in ka bi dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ruwana da wannan ayan? Kamar yadda Umar ibn Khattab ne ya ce ina ruwana abba, ina ruwana da abba. Wannan abin da ban sani ba shine zan je in ja ma kaina ba, wannan takalifi ne. Ba misa ba mu koyar da sahabbai. To wannan akhbar ne, hubur ne. A maida shi sunna. Wa ke da iko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maida ta sunna kwana 10 ɗin. Mu gane cewa lokutan sallah an ambace su a Makka, amma a Madina ne aka fassara lokutan akan sunna, wato ayyuka. Kalmar zakka na nufin tsarkakewa a Makka, amma a Madina fa tsarkake dukiya. Wannan aya ta 10 kamar akhbar ce, ba hukunci ne ba. Abin da ke wuyan kowa shine hukunci. Me ka sani ko ka karanta a Madina game da Zulhijja kafin na shekara 10? Shekara 22 da wata 11 akwai Zulhijja ɗin ko? Me ka sani game da ita? Shine za ka je kana magana? Kana da ilimi, wa ya baka ilimi?
Kamata da abad wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, qalil abu dan kadan. To wannan ahbar na kwana 10 Allah ya maida shi kwana 10 ga mutane guda biyu. Mu 'yan Najeriya idan muka je muka yi tumata'i da kiran ba mu iya hadaya, mu yi azumi kwana 3 a Makka ko kuma a Madina, mu dawo mu yi kwana 7 a Najeriya. Tilka asharatun kamila. Idan mutumin Makka ne ko Madina ya yi azumi kwana 10, ka gani kenan. Wannan shine ake cewa ka yi ta'awili akan abu. Allah ya ce, mai zan Allah zai ce. Yaushe? Ba cikin kwana 10 ne ba, sai ka gama aikin haji kwana 13, 14 ko 15 ko 16, 17, 18 ko 20, 21, 22 ko 26, 27, 28, 29, sai ka dawo Najeriya sai ka yi kwana 7. Tilka asharatun kamila. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa Allah ku sani cewa inna Allaha shadidul iqab, wallahi ba zai ƙyale ku ba. Duk burge ku ake wannan abu. Allah mutum ya mutu wai Allah ya gafarta mashi. Gafarta mashi a ina? A cikin kabari ake gafarta? A cikin kabari ake aiki? Ban yi tsammani manzon Allah ya yi layya a Makka ba. Kila suna yi, shi bai yi ba, amma dai bai tsammani ba gaskiya, ban da ilimin. Kuma na biyu, ban san tsawon nisa'i ba, nasi'a ziyaratu fil kufri yudillu biha alladhina kafaru yuhallawnaha ama wa yuharrimuha ama ne watsu ma harrama Allah zuyyina lil ladina kafaru su amalihim. Haka muke, ina ruwanmu da nasi'a? To ba san tsawonta ba gaskiya, ba san shekarun ba, amma ana iya cewa shekara ta 6 lokacin da aka saukar da sura ta 2 Baƙara a kuma aya ta 196, izinin aikin hajji. To ba shakka wannan shekara ta cikin shekarar nasi'a, don manzon Allah bai yi aikin hajji ba a wannan lokaci da kuma sauran lokuta sai shekara ta 10. Don saboda haka waɗannan kwanaki 10 ba mu san sunnoninsu ba, ina ruwanka? A shekara ta 10 ne ya yi aikin hajji, mun san tarihin. Shekara ta 8 ne ya yi, ya aika da Said da Abubakar da Ali ibn Abi Talib. Ta 9 ya tafi gwada ƙarfi cewa ba mai taɓa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, komai ƙarfinka kai matsoraci ne. Kilo 1100 zuwa Tabuk. Heraclius ya fito ya tambaya ce mutum nawa ne? 30,000. Ban da miliyan guda, balle in je in ce zan abin nan, za mu yi gaba da gaba, ba ni iyawa. Ya dawo abin shi. Sai ka ce wannan abu wai kai za ka je ka sai kai ka abin nan, kana da duk abin da ake ƙasar nan Najeriya, wai ba mu iya cin nasara. Ina musulunci kenan namu yake? Ƙarya muke yi. Ran 1 ga watan Zulhajji ina yake? Ina malaman? Ina masu PhD din? Ina yake? An taɓa fiɗin wannan a cikin tafsiran da ake yi? An taɓa tambaya wa ya sani, wa ya karatun? 1 ga watan Zulhajji yana ina? Madina. Tare da wa? Gidan Aisha ya ƙi fitowa da zo ita ce kyakkyawa? Ko gidan yar Umar ibn Khattab? A'a, ba ita ba, diyar abin nan, Bani Isra'ila, Hafsa. Ina yake? Su ne matansu kyakkyawa masu ɗauke mashi hankali. Can yake ko ina yake? Ku gaya mani, ina masu ilimin?
Sai kurin mutum ya faɗi magana ai banza da shi, wani abu wai shi yana son girma. Kana son girman menene? Allah ya bani girma, ya bani dukiyar da zan zauna lafiya in riga manzon Allah zuwa abin nan inda yake, abin nan gadin nashi, rauda, ya riga shi. Ina yake? To ran 1 ga wata Zulhajja shekara ta 10, manzon Allah yana watakila tsakanin kilo 100, wai mil 100 zuwa mil 110 daga Madina. Zai tafi hajji. 1 ga wata. Gaya mana muhimmancin wannan lokacin. Bai sallar Juma'a ba, ƙasar yake yi. Allah sauke. Ranar Lahadi ya yi wanka a Zutuwa. Ranar Lahadi ya isa Zutuwa. Wannan ibada ta wanka na tare da aski da cire akaifa. Ya bar Zutuwa ran Alhamis zuwa Mina. Ya yi kwana 4, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis ya fita. Tashi Mina. Ya kwana a Mina, inda ana wanka kafin a fita a tafi Arafat. Ko ba a yi? Waɗansu sahabbai ba shakka sun yi aski, kuma sun yanke kuma ƙumba. Masu son wasa da addini za su tambaya wani sahabi ne ko sahabbai sun yi aski ko ba su yi ba, amma an riga an san ilimin. Kullum ne sai an fiɗi, kai wawa ne, kai baka da tunani, kai baka san abin da za ka bi idan lokaci ya yi. An yi Arfa ran Juma'a. Nawa ga wata ne ba ku sani ba. Ba ku Arfa ranar da Allah ya ce a yi ta, kuma kuna nasi'a ziyaratan fil kufri. Ran Asabat ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aka yi layya da kuma hadaya. To a wannan Asabar ɗin ce a Mina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin da kada a yi aski da cire farce idan mutum zai yi layya, ba hadaya ba. Wataƙila hadaya ma ya ce, amma layya ce ake cewa. Dalilin haka shine falalar wannan rana da sakamakon da ake samu, bai kamata wani ɓangaren jikin mutum ba bai same shi ba. Shi yasa aka ce kada ka cire. Don saboda falalar wannan abin da ubanmu Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya kuɓutar da Isma'ila. Falala ce. Wanda ba zai yi layya ba, to sai ya yi aski kuma ya cire farce kamar mu a Najeriya. Yana da lada kamar wanda ya yi layya. Kamar yadda nake ce muku, ‘yan uwana musulmi, ilimi shine gaskiya. Wani tafsiri kuka karanta wanda naku kuke cewa ga ranar, ga wannan abu yadda yake? Tafsiri na farko na cikin kwamfuta ɗina, shine tafsirin Abdulrazak. Abin da ya fiɗi shine na fiɗi a nan. Masruq, Dahak, Masruq, Qatada da Mujahid. Mujahid shine babban malami. Don saboda haka, kaga kenan tafsirin Abdullahi ibn Abbas kenan. Ba mu san abin da Ubay ibn Ka'ab ya ce ba, ba mu karanta ba. Ba mu san abin da Abdullahi ibn Mas'ud bai ce ba, da sauran su ne mutane guda, sahabbai guda uku wanda manzo Allah ya ce su ne malamanmu na tafsiri. Amma ɗaya daga cikinsu ya yi wannan. Kuma idan kuka bi cewa Masruq ɗin nan, wannan abu ya faru lokacin da Abdullahi ibn Abbas kenan yake Kufa. Kufa garin rikici ne.
Garin mutanen rikici ne. Ina aka haifi Hajjaj ibn Yusuf? Ba a Kufa ba? Ko ƙyale mutanen Kufa ɗin nan ba su ji magana, ba su ji magana ba. To wannan za mu ce kenan wannan tafsiri ya zo kenan kafin a kashe Ali ibn Abi Talib. Dan da aka kashe Ali ibn Abi Talib, Abdullahi ibn Abbas ya dawo Taif, nan ya zauna Allah ya ɗauki ransa shekara ta 67, shekara 27 kenan bayan an kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Su wane ne suke zowa? To ƴan uwana musulmi, gaskiya mutanen Najeriya ba mu da hali mai kyau, ba mu daraja ta mutane. Ba zan ce ba babu tarihin yadda na san Abubakar Mahmud Gumi, amma ga littafinsa. Ya ce wali yalil ashari ai ashara dil hijja wa inna ma nakarat wa lam ta'rif litabdilatiha ala ghairiha li'annaha afdalul layali sanna walau arabta lam tastaqil bi ma'ana fadila allati fi tankiri wa nukurat fi min bayna ma aqsama bihi li fadilati lati laysat li ghairiha fiha tahrikatil hajjaj. Wannan gaskiya na daɗe ban karanta littafinsa ba, amma yana cikin abin da ni na ce ni zan ba ku bayani. Gashi malam ya riga ya ba da, sai a ce wai kuma kai kana bin sa amma baka daraja shi. Ina kenan amfani? Wannan abu ne wanda Allah subhanahu wataala bai bayyana ba, ba a fiɗe shi ba don saboda daraja, don saboda in an fiɗi na amfani kenan. Ai kamar da lailatul qadari ne da lokacin sallar juma'a da fajar, to tana da muhimmanci. To muhimmanci na menene? Kun ji tafsiri na ɗaya kenan. Na ce ku karanta tafsiri wanda aka yi shekara 211 bayan hijira, shine tafsirin Abdulrazak. Ga tafsirin ɗin Taisir Karimar Rahman fi tafsirin Kalamil Mannan na Abdurrahim ko kuma Abdurrahman ibn Nasir Shawiri ne, wanda Muhammad ibn Salih Uthaymeen abin nan ya yi ta'alifi nasa. Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi ya mutu shekara 1376. Muhammad ibn Salih Uthaymin kuma yana tsammanin duka ya kai shekara watakila 19 da ko 20 da rasuwa. Na littafin da an buga shi shekara 2002, kaga kenan shekara kenan yanzu 29 wai 39. To gaskiya ba san inda na sayi littafin nan ba, amma ina da shi. Shekara 29 malaman ba su taɓa karanta shi ba sai burga. To me ya ce? Ga abin da ya ce game da ita wannan aya ta guda biyu. Ya ce wa hadha wa li hadha aqsama ba'dahu bil layali ashara wa hiya ala sahihu layali ashara Ramadan aw ashara dhil hajji dhil hijja fa innama layali mushtamilatin ala ayyam al fadila. Kaji kuma abin da na karanta muku, ma la yaqa fi ghairiha. Wa fi layali ashara Ramadan lailatul qadr allati hiya khairu min alf shahr, wa fi nahariha siyamul akhara Ramadan alladhi huwa hada arkan al-islam al-azam, wa fi ayyam al-ashara zil hajji ayyam ashara zil hajji wuquf bil arfa alladhi yaghfiru Allahu fihi li ibadihi maghfiratan yahzanu laha shaytan. Wallahi arfa shaytan farin ciki yake yi.
Wane ne suke limancin Arfa ɗin? Su wane ne? A kan wani makarana? Mun san cewa Sayyidina Abubakar Siddiq bai je hajji ba shekarun shi na khalifanci, amma shi yake cewa wane ya je ya yi, na mata wanda ya aikata, wanda ya aika waɗannan shekarun guda uku. Umar fa so nawa ya je? Sun ce ko so tara ne ko so tara ne ko so takwas, na manta. Usman fa an ce Makka biyu ce kurun bai je ba. Ali fa bai je ba. Su wane ne limaman? Sai ka ce wai kai kana shugaban ɗakin Ka'aba baka taɓa zuwa kamar sallah ba a Arfa ko a ɗakin Ka'aba ko a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine addinin, shine ilimin naku. Jahilai ne ku, ba ku da ilimi. Arfa fa innahu ma ru'iya shaytan ahqara wala adhara minhu fi yawm al-arfa lama yara fi tanzilal amalaki wa rahmatan min Allah ta'ala ala ibadihi wa yaqaf fiha kathirun min al-af'al al-hajj wal umrah wa lihadha ashya'un mu'azzima mustahaqqaqat an yaqsima Allah biha. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce wal fajr wal layalil ashari wal shafi wal watri wal layli idha yasri. Ga sunan guda huɗu. Sai Allah ce hal fi dhalika qasam da Hijr. Ashe ba ku da hankali. Kun gani kenan wannan aya ce wadda aka, wannan ayoyi ne wanda aka soko farkon wahayi. Ana ce ba ku da hankali, ba sa abin da suke yi ba. To gaskiya ƴan uwana musulmi, malaman ku burge ku suke yi. Kamar yadda nace ina jin tausan su. Musuluncin nan ba kowa zai iya shugabancin shi ba akan fatawa. Bani Isra'ila lawayawa Allah ya ba su dukiya don saboda ba a ba su wurin zama ba, su ba su da garuruwa. Garuruwa shida suke yawo, su ne malamai. An hana wani Bani Isra'ila ya tashi yana fatawa, amma mu da aka ce a yi fatawa kowa da kowa ya tashi, ai ba wulakanci ne ba. Kuma wallahi mu ji tsoron Allah, mu kuma ga Bani Isra'ila. Kun ɗauki mutane suna muku wai me ake kiransu? Assembly. Me suke muku assembly ɗin? Shura. Wannan ita shura manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa amruhum shura bainahum wa ila rabbihim yatawakkalun. Su ne suke maka shura. Haka za mu rayu mu mutu a sama cikin kabari, ana ɓata lokaci ana ce Allah ya gafarta ya gafarta a cikin kabari. Yaushe ya ta da mutum ya yi aiki a cikin kabari? To ‘yan uwana musulmi, wannan ba gaskiya ne ba. Babban abin da ke cikin ashara shine ranar Arfa. Mi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar Arfa? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ko ba haka ya ce ba? Al-yawma, ranar da an tsaya ranar Arfa, ranar Juma'a, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya soko da wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yau ɗin nan, wannan yinin, addininku ya cika, babu sauran wani abu, babu ragowa, babu karuwa. Wa atmamtu ni'imati alaikum. Me kuke nema kenan? Menene Allah subhanahu wata'ala bai maku ba? Me ya rage ku gaya mana? Me ya rage ku gaya ma Allah subhanahu wata'ala? Wa atmamtu alaikum bi ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ina farin ciki, biyayya ta tabbata a kanku.
Na kare ku daga duk wani abu. Kafin wannan aya akwai babban aya. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru an dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Sai ku ce wani abu wai mutanen kudu ko kuma Bani Isra'ila ko Turawa sun hana ku addini. Ina imanin naku kenan yake? Ina ilimin naku suke? Ina malaman naku suke? Faman tsura fi mahmasatin ghayra mutajanifin lil ithmi fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa tilasta maku ku zaɓe su? Wa tilasta maku? San duniyar ku ne. Al ulama warathatul anbiya, ba ku da malama? Ashe akwai tarihi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma duniya, ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala wancan duniyar. Allah bai cika alƙawarinsa ba. Gobe ku me kuke so? Kuna son kullum misali guda bai ishe ku ba? Ni abin da ban gane kenan halin musulmai ba. Misali guda bai ishe su ba. Alhali ko Abdullahi Ibn Umar ya ce wasali ko kuma kalma ba kalma ba, harafi guda ɗaya, kalma guda ɗaya, aya guda ɗaya, sura guda ɗaya ta ishe ka la ilaha illallah, ka tsaya fastaqim kama umirta wala tabi ahwa'ahum wa qulu amanna bima unzila ilaykum. Abin da ake ce kinan kai fa, yanzu tarihin Umar ibn Abdul Aziz bai isa ba. Idan tarihin Abubakar da Umar ibn Khattab ba su isa ba, tarihin Umar ibn Abdul Aziz fa, lokacin da aka fito da zakka ba wani wanda ya ce, kowa ma aka je sai ya ce kai me ka zo zakka, bani ina bacci, tafi ka bani wuri, kar ka zo gidana, bani so. Me yayi? Ba abin da ya fara yi sai abin da na so in yi kuka ce wuta ta hito daga refinery, ku gyara sallolinku. 'Yan boko su je su karanta littafan Umar ibn Abdul Aziz da Larabcin da Turancin. Ba shakka abin da yake ne ya ci nasara shekara 2 ga zakka ta yi yawa, ba mai so, kuma ka je ka buga ma ƙofa, assalamu alaikum, ga zakka, waje zakawa kuma ya da mashi ba mu so. Sai kullum kuna gindin mutane, malamanku suna baku haram, ku ce wai da wannan shine zai kori Boko Haram. Ƙarya kuke yi. 'Yan uwana, kwanaki na 10 na Zulhajji an tafi a yi wata babbar abu ne, a gama da shirki gaba ɗaya. Don cin da aka yi na Makka, har yanzu akwai mushrikai. Aka je aka gyara wannan nasi'a ɗin, aka hana ta. Aka miƙa muku ƙarfi. To me kuke so? A'a, kwana 10 na Zulhajji kurun Arfa shine sunna da tafiya Makka. Duka kwana 12 za ka yi, ka gama. Amma a ce maku wani abu wai kada ka yanke gashi. Gaskiya ne? Ya haka ya ce muku a Madina? Ko ko haka ya ce muku ran da aka fara, ran da watan alfa, wannan Zulhajji ɗin ya hito, ya ce ma, ya kira sahabbai su 120,000, ya ce daga yau ina ya fiɗi? Mun karanta cewa sai da ya je ran da za a yi layya, ya yi wannan abu da hadaya. Amma malaman ku suna cewa gashi haka kamata, ga littafin Raddul Azhan ba su karanta ba. Kuma su ce kuma wasu almajiransa ne. To jama'a, 'yan uwana musulmi, ya ka ilimi na kenan. Allah sa kuma gaskiya ne. Amma littattafai ne. Kowa ya duna shi karanta ya gani. Assalamu alaikum.